Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ba za a ci gaba da tashi zuwa ƙasar Dubai ba. An bayyana cewa Kano ce ke kan gaba a Najeriya a jihohin da ke fama da matsalar cutar mashaƙo. Muna ɗauke da rahoton yara ƙanana 'yan ƙasar shekara 18 da suke kwana a kan titi saboda duka. Ƙasar Saudiya ta yanke wa mutane 250 hukuncin kisa. Kanin labaran kenan, yanzu za mu koma domin karanto cikakkunsu. Sunana Yahaya Balafage. A yau muna Juma'a 29 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Satumba shekara ta 2023. Ga labarai. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ba za a ci gaba da tashi ba jiragen ƙasar Dubai. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Najeriya Festus Keyamo ne ya bayyana hakan ga manema labarai a wani taro da aka gudanar game da tashin jiragen sama a Abuja. Da yake bayani, Fasto ya ce har yanzu tsakanin Najeriya da ƙasar Dubai, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ba a cimma yarjejeniyar tashin jiragen sama ba. Ya ci gaba da cewa akwai abubuwan da ya kamata a yi da yawa kafin tashin jiragen a Najeriya. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaransa na ƙasar Dubai, wato Sheikh Muhammad Abu Zayed, game da yarjejeniyar tashin jirgin ƙasar Dubai da na Najeriya. Sai dai an bayyana cewa an cimma wannan yarjejeniyar, amma ministan sufurin jiragen saman ya ce ba a cimma wannan yarjejeniyar ba, ana buƙatar abubuwa da yawa kafin a fara tashin. Yarjejeniyar tashin jirgin na Najeriya zuwa ƙasar Dubai aƙalla a watan Agustan shekarar da ta gabata aka kulle, kuma har yanzu ba a samu ana shiga ƙasar ta Dubai ba. Mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara ta musamman akan matasa da harkokin wasanni, Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ya bayyana cewa a shirye yake ya mutu a kan a shirye suke su mutu akan koma waye da ya yi yunkurin taɓa kujerar gwamnatin Kano. Ogan Ɓoye ya bayyana haka ne a jiya Alhamis lokacin da ya yi hira da 'yan jaridu. Ya ce sun shirya mutuwa su magoya bayan Kwankwasiya akan tafiyarsu, kuma a shirye suke da wannan tsarin. Ya ce kuma babu wanda ya isa ya ƙwace musu mulkin jiha don su ne suka lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Ya kara da cewa babu gudu babu ja da baya game da tafiyar Kwankwasiya, don kuwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin kwana 100 da Abba Gida Gida ya yi a mulkin Kano. Da ƙarshe Ogan Ɓoye ya ce yana mai jan hankalin 'yan uwa 'yan Kwankwasiya da su buɗe idanunsu a tafiyar, babu wanda zai iya fashin kujerar gwamnan Kano ko da wai yana korin yana da sama. Yara kenan da suka bar gidan iyayensu sakamakon matsi da takura suna kwana a titi. Kamar yadda jakadan Matashiya TV Yahaya Balafage na zagaya domin gani da ido tare da labarta muku masu alhakin bin sanin halin da manyan goben ke ciki. Wasu yara ne akalla 20 waɗanda ke kwana a babbar hanyar Murtala Muhammad Way a shataletalen Kano Club. Na tattauna da yaran waɗanda da yawan su 'yan ƙasa da shekara 18 ne. Wasu daga ciki sun bayyana cewa sun bar gidan iyayensu ne sakamakon dukan da malamansu ke musu a makaranta. Ya ce sannan ana gana musu azaba, shi yasa suka bar gida suka tafi kan titi suna kwana. Sannan wasu sun bayyana cewa rashin kulawa sakamakon babu kayan karatu shi yasa suka bar gida suka tafi kwana a titi kusa da shatalantalan Kano Club ɗin. Da yake ana tsaka da ruwan sama ne muka same su, sun yi mana bayani game da harkokin lafiyar su, inda wani ke tabbatar mana cewa yanzu ma haka ba shi da lafiya. Kamar haka ne dai masana ko da yaushe suke bayyana cewa in dai za a ci gaba da samun yara ƙanana na barin gida na kwana a kan hanya, to dole za a ci gaba da samun aikin ta'addanci da makamantansu.
Don kuwa za a iya samun wani bara gurbi ya yi amfani da su ta hanyar da yake so da ya gurɓata ƙasa. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, sai Twitter ta 'yan Matashiya. Kafin labaran ya ɗora, zan je karɓar wannan saƙon. Babban kamfanin raba wutar lantarki na ƙasa reshen jihar Kebbi ya kama da wuta. Kamfanin wutar lantarki na jihar Kebbi ya kama da wuta a jiya Alhamis da daddare. A cikin wani faifan bidiyo da ya ke yawo a kafafen sada zumunta, an hangi kamfanin yana ci da wuta. Sannan faifan an hangi yadda kayayyakin hukumar ya ƙone. Idan ba a manta ba, a ranar Laraba da daddare ne babban kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa Najeriya ya samu tangarɗar wutar lantarkin. Sannan an shafe sama da sa'o'i 12 ba tare da samun wutar ba a faɗin ƙasa Najeriya. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa jihar Kano ce ke kan gaba a wajen mutanen da ke fama da cutar mashaƙo. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana haka ne a wani rahoto da ta fitar na cutar ta mashaƙo. Cikin rahoton da hukumar lafiya ta ce akalla mutane 7,353 ke ɗauke da cutar a faɗin ƙasa Najeriya. Sannan mutane da yawa na fargabar mutuwa a sanadin kamuwa da cutar ta mashaƙo. Cutar, wadda ta ɓulla a watanni kusan 9 da suka gabata, ta harbi mutane da yawa a ƙasar. Sannan akwai yara da ke da cutar kusan sama da 3,000, kuma mafi yawansu mata ne. Cutar ta mashaƙo yanzu cikin ƙananan hukumomi kusan 27 ta ɓulla a Najeriya. Sai dai ministan lafiya Muhammad ya bayyana cewa tuni suka dukufa aiki da hukumomi domin daƙile cutar a faɗin ƙasar. Ƙasar Saudi Arabia ta yanke wa akalla mutane 253 hukuncin kisa a cikin shekaru 2. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar Saudiya SPA ya bayyana a cikin wani rahoto da ya fitar a jiya. Ya ce ƙasar ta Saudiya ta zamo ƙasa da uku a da ke yanke hukunci na kisa bayan ƙasar China da Iran. Sai dai a cikin rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana, sun bayyana cewa ƙasar Saudiya tana saurin zartar da hukuncin kisa. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasar ta Saudiya ta yanke wasu sojoji biyu hukuncin kisa bayan kama su da laifin cin amanar ƙasar ta Saudiya, kamar yadda wata kotu da ke ƙasar ta bayyana a birnin Da'if a jihar a ranar aji Alhamis. Sojin guda biyu sun kasance matuƙa jirgin sama. Cikin su akwai Colonel Majid bin Musa da kuma Sajan Yusuf. An kama Colonel bin Musa da juyawa ƙasa baya da kuma cin amanar ƙasar. Sannan Sajan Yusuf shi kuma ana zarginsa da bijirewa dokar soja da kuma cin amanar ƙasar Saudiya. A mafiya lokuta Saudiya ba ta fiya fayyace abubuwan irin waɗannan da suka shafi al'amuran ƙasar ta ba. Duka-duka a nan labarai suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ya haya Bala Fage nake cewa mu kasance lafiya.